Wani wanda yake da ruwa da tsaki, da manya da ƙanana har matasa, ni zan so a taru gaba ɗaya guri guda. Mun yi rantsuwa da sunan Allah akan tabbatar da gaskiya da adalci ga kowa. Shine mulki da adalci ga kowa, da wanda kake so da wanda baka so. A nan kuskuren yake. A'a, wannan nawa ne, a'a, wannan ba nawa ba ne. Kuskure ne har wani ya yi hakan ma kanta. Lokacin da kowa ya zauna, ni fa a nawa fa duk ka'idar da doka ta shimfiɗa ya kamata ni ne yi, to zan yi. Amma duk abin da doka ta hana na yi, to kuma zan bayyana kaina. Kaga an fara, na fara da kaina. To jawabi na ga dukkan waɗannan da suke ƙasar nan shine cewa daga lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kanta har zuwa yanzu, to lokaci ya yi da za a ja layi. Yanzu mu koma turbar gaskiya da bin doka da kyautatawa ƙasa da adalci ga kowa. Ɗaya daga cikin ni abin da zan yi shine, Allah ke ɗaukar ran wanda ya so lokacin da ya so. Ni a wurin zan nuna masa abu ɗaya. Yanda aka saba daga gwamnati ta hau, sai su yi ca su rusar da gwamnatin. Dole sai ka yi yanda suke so. Su riƙa kawo maka buƙatu wanda yake sun fi ƙarfin abin da gwamnati ta shimfiɗa ta yi wa mutane. Kuma in ka yi abu, su za su fi zagin ka a jarida. Wance kar su yi ba, in dai ni ne, to ni zan zo da adaka, a cikin adakan likafani na ne da turare. Kowa zai ji zai gani. Wanda yake so ya kashe ni ya gwada. In kun ci sa'a kun tafi, to sauran wanda muke tare da su, aƙidar da muka shimfiɗa bisa ga gaskiya da amana, ita za mu bi. Amma fa duk wani wanda ya ce shi wani ne, ba a isa a tabbatar da gaskiya ba, ba a isa a yi wa Najeriya adalci ba. Ko mun girmansa, kowa ya bai fi ƙarfin doka ba. Ni a nawa fa ba shakka, ba haufin kowa. Yanda muka rantse ɗin nan tsakaninmu da Allah, mu haka za a yi. In an so mu, salamu alaikum. In ba a so mu ba, salamu alaikum. Amma a ƙuba da yaudara da ƙarya da ƙazafi ma mutane da cin zarafin mutane da rashin sanin inda za mu je, ga arziki, ga talauci, ga ruwa, ga ƙishirwa, ina hankalinmu yake? Me za mu gaya Allah? Gara kowa ya ƙika, amma tsakaninka da Allah daidai ne, da sanin cewa ka ɗau nauyin haƙƙin mutane a kafaɗunka da gaskiya ka aikata haka, taimako zai zo maka daga Allah, ko da duk sun taru sun ƙika. Amma lokaci ya da za a ce irin wannan rarrafan da Najeriya.